Gaskiya ne, Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Wanda yake ko insha Allah ci gaba kan gwargwado insha Allah an same shi. Wasu ko ɗan adam aka haife shi shekara 64, so in Allah ya so duk abin da yake buƙata a duniya da ci gaban shi da matsalolin da ya samu ya kamata a ce ya san su kuma ya gan su. Harkar Najeriya, alhamdulillah, Najeriya an samu ci gaba ko kaɗan ba, tun daga fannin abin da muka gada noma da shi karatu, karatu kuma kowane iri, na boko, na Islama, kowane irin karatu ne, mun ga ci gaba ciki sosai da sosai insha Allah. So yau in ka duba ko da muka tashi a primary school ɗinmu, kowa ya ga yadda halin ilimi yake. Yau an waye gari azuzuwa ma za ga azuzuwa 'yan makaranta har da AC ciki, ba don wani abu ba, domin su fahimci duk abin da malamai ke gaya musu kuma ya shiga cikin kansu sosai. Amma in ka duba a da misali, makarantun ne ma wasu ƙarƙashin ice suke. Don ni na zauna na yi primary a ƙarƙashin ice, babu aji ba komai, sai katako na kawai aka aza ana karatu. Amma ka ga yau duk ba haka ba ne. Wanda yake yaro ma na iya ɓallewa ya gudu tafiya ce, ba kowa ya kula da ma me ke faruwa ba. Amma yaro bai isa ya ce ya gudu ba a san da cewa waye bai zo makaranta ba, waye zo makaranta. So ka ga nan ma sai a ce an samu ci gaba sosai. Kuma yanzu karatu da yara ke yi, in ka duba ko saboda abubuwan na zamani, yanzu kana ganin ilimi ya ci gaba sosai, ya bunƙasa, kuma yara sun sa abin suka cikin ɗan lokaci kaɗan kana ganin yanzu yara shekara 18 ma a ce yaro ya gama har university. Me ya kawo haka? Ai saboda ilimi ne. Ina tunawa mahaifina ma'aikacin malamin makaranta ne, kuma tun zamanin zamanin. Akwai lokacin da yake magana da wani ɗan uwan shi, dukkansu dai sun kai shekara 80 80 a duniya. So yana ce mishi, yanzu ya kaga karantar da yara da yadda mun kai can da? Sai shi ɗayan ya ce, a in ka bani yaro yanzu na karantar da shi, zai fahimci ni fiye da yadda malamai suke karantarsuwa. Sai dattijo guda sai ce mai, ka iya kwamfuta? Sai ce, a ni wallahi ban ko san da aka buɗe ta ba. Ya ce, to kaga tun an kashe ka. To wannan na kawo muku wannan ɗan misali ne saboda ka fahimci cewa an samu ci gaba sosai a Najeriya. In ka duba wurin harkar hanyoyi ne, gine-gine ne, harkar education ilimi ne, da komai akwai ci gaba. Kuma ci gaba wallahi wanda kowa na gani kuma yana godewa. Alhamdulillah.
A nan jihar Kebbi da yake inda kake shugabanta hukuma wadda take bi na tabbatar da gudanar da ayyuka bisa ka'ida. Me za ka ce jihar Kebbi ƙarƙashin, musamman ƙarƙashin wannan gwamna namu?
To alhamdulillah, ko kwanaki na ba da wata interview inda abin da ke tambaya ta game da yadda mai girma gwamna Comrade Nasiru Idris ke gudanar da gwamnatin shi, kuma na yi musu bayani dalla dalla, na ce to mu dai a due process inda muke bin ƙididdigar aiki, mun tabbatar da bai taɓa sa baki ga abubuwan da muke yi ba. Ya ba mu damar mu yi abin da duk doka ta ce, saboda mu muna aikin bisa doka ne. So kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Sannan tsakani da Allah, kowa ya ga abubuwan da ci gaban da aka samu. Ci gaba dai in za ka yi magana ci gaba, za ka yi magana ne akan ilimi da kuma gine-gine da abubuwan da kake gani da kuma mutanen da aka ko ake mulka, ci gaba, wani irin ci gaba suka samu. To na yi musu bayani akan cewa yau Birnin Kebbi misali in ka zo ka ganta, kai kanka ka san ba Birnin Kebbi da ka sani ne ba jiya ba. In muka tsaya kawai a ce a gwamnatin shi mai girma Comrade Nasir Idris, kowa ya gani yau ga titi titi nan. Ka san akwai manyan mutanen da ba sai na faɗi suna ba suka shigo Birnin Kebbi, sun jima ba su shigo ba. Suka ce ai sun kasa ma gane hanyar gidajensu. So ɗaya daga cikin su ma har gwamna ya yi, ya ce, ah, wai ashe Birnin Kebbi na iya dawowa yadda ni ganta yau? Wallahi ba magana abin ba, an faɗi haka. So ka ko ga ai duk ci gaba na kawo haka. Ga titi titi na an sha shimfiɗa ko ina har zuwa ƙauyuka. Ga su nan yanzu shekara ɗaya cikin ta biyu ake, amma ayyukan da aka yi Na ganin su ga fili. To insha Allah kuma an samu ci gaba sosai da sosai.
To wani kira za ka yi ga jama'ar jihar Kebbi? Aka ce yaba kyauta tukuici, zuwa ga shi mai girma gwamna.
To gaskiya babban kiran da zan yi abu biyu na suka uku. Na farko dai a ci gaba da yi mishi addu'a, a taya shi da addu'a, Ubangiji Allah shi ƙara mishi jagora. Wasu duk inda ka samu mutum wanda ya zo da niyyar ba da ci gaba ko ya sa a samu ci gaba, to dole sai an yi ta mishi addu'a don akwai 'yan adawa wanda ka bi ne da kowane irin sharri. Na biyu kuma, duk abubuwan da ake yi ya kamata jama'a su kula da menene ake yi ko menene aka yi. Saboda sai yanzu misali zan muku aikin sakatare da aka yi, an kammala su, an sa kayayyaki na alatu ciki. Kujera ma da za ka zauna, na so ka ga wace irin kujera ce, tebur na so ka ga wani irin tebur. To idan ba a kula da shi ba, kuma gobe na biliyoyi aka kashe aka siyo wannan abubuwa. So dole na sai ka kula da wannan abu. Sannan don mu muna da matsala a Najeriya da in particular, ba wai Kebbi ba, Najeriya, akwai abin da Bature ke ce maintenance culture. Wallahi zero, babu shi. Yanzu na dai Allah ya fara kawo mutane da ke kula da abubuwa na maintaining ɗin abin da kai. Sai ga abu ya yi maka shekara 20, amma saboda mu halin mu na 'yan Najeriya, kila bai wuce shekara 5. To kaga in mutane suka lura da wannan, suka taimaka, su ma suka sa ido, kada ka ce abu kai ai na gwamnati ne, kai ai na gwamnati ne, wannan shi ke kashe. So babban abin da ke roƙon jama'a, don Allah a taya shi da addu'a, sannan kuma don Allah a kula da duk abin da aka yi, mutane su sa ido, su tabbatar da cewa ba a ɓata abin da cikin ɗan lokaci ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.